Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ɗaya daga cikin wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Domin ya kamata a ce mutane da yawa su tsaya su ji yadda kanun labaran suka kasance a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, a kan ƙungiyar nan da suka kafa ta AES da kuma ƙungiyar Najeriya, wato ƙungiyar ECOWAS, wanda a yanzu haka ana ta soki burutsu a kan hakan. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu a dangane da lamarin. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a dangane da wasu al'amura da suke nema su taso a kan ƙungiyar da ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suka ƙirƙira tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, wanda idan ba za ka manta ba, ƙasashen sun ƙirƙiri wata ƙungiya mai suna AES, wanda a yanzu haka wasu da yawa suna maraba lale da wannan ƙungiya a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika mutanen Mali da na Burkina Faso su ma suna maraba lale da wannan ƙungiya. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan ƙungiya da ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suka ƙirƙira? Amma kafin nan, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara a dangane da lamarin halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribe ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Yanzu ta tabbata cewa a watan Janairu mai zuwa ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Mali game da Burkina Faso za su fice daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Tuni kuma al'umma a ƙasashen ke ci gaba da mayar da martani. Najeriya ta yi maƙwabtaka da Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashe uku masu ficewa. Kuma 'yan kasuwa daga Najeriya na cikin masu mayar da martani game da wannan batu, kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba daga Katsina.
Ƙungiyar ta ECOWAS zai ta ba ƙasashen na Mali da Burkina Faso da Nijar zaɓin ko su tsaya cikinta ko kuma su fice, ya dai rage nasu. Sai dai duk da aniyar su na ficewa daga ƙungiyar, amma sun ce al'ummar ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS za su iya shiga ƙasashen su ba tare da takardar neman izini ba, wato biza. Sai dai duk da haka, a cewar 'yan kasuwar da ke kasuwanci tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya daga jihar Katsina, irin su Salisu Hamisu, dama tun da aka fara samun tarnaƙi tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da Jamhuriyar Nijar, kasuwanci ya fara samun tasgaro.
Wani abu ne ya faru wanda mu ba mu ji daɗin shi ba, kuma lalle su ɗin ma ba su ji daɗin wannan al'amari ba. Son zuciya ne na shugabanni ya kawo haka. Kasuwanci ya riga ya durƙushe mu a nan wurin.
Sai dai a cewar Abdu Audu Mai Aduwa, wani mai safarar jakuna tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya, idan har za su buɗe iyakokin ƙasashen a ci gaba da hulɗa kamar yadda aka saba, to sun fi son hakan.
A halin da ɗan kasuwa yake a yanzu abu ne mara daɗi.
Amma in har sun ba da go ahead, sun ba da dama a shiga a yi fatauci, to ai falillahi hamdu. Daman abinda mu mutane wanda muke bakin boda, abinda muka gada kenan kasuwanci. Kuma in an hana mu, kaga dole ne mu samu matsala a ciki. Mahukunta na ƙasashen nan su sasanta kansu. Mun riga mun zama ɗaya da mu da Nijar, uwa ɗaya ce uba ɗaya.
Baya ga harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen jamhuriyar Nijar da Najeriya, akwai kuma sauran ma'amaloli wanda Alhaji Aminu Lawal Jibiya ke cewa wannan matsala ta shafi komai.
Domin kasantuwar mu 'yan wannan yanki, 'yan ƙaramar hukumar Jibiya, kuma waɗanda muke da ba mu da makusanta 'yan uwa tsakanin auratayya da hulɗoɗi na arziki irin jamhuriyar Nijar. Mun yi tur da wannan abu, muna fata Ubangiji Allah ka daidaita wannan al'amari. In ka ɗauke ni yanzu, mu'amalolin da nake cikin jamhuriyar Nijar kusan ba yadda za a kwana ɗaya kwana biyu ban shiga ba ne mu'amala, ba ma ni ba, duk ɗan wannan yanki namu kusan an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
To ko yaya masana ke kallon makomar kasuwancin waɗannan ƙasashe da suka balle daga ƙungiyar ECOWAS, musamman jamhuriyar Nijar da ake yawan shigar da kayayyaki daga Najeriya? Shehu Ladan Ami masani ne kan harkokin ƙasa da ƙasa, kuma malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina.
To ta yiwu suna iya cutuwa ta wani ɓangaren, ba za su cutu ba, saboda yanzu kasan duniya ta rabu gida biyu, kusan za ka iya cewa manya-manyan ɓangarori, da masu kare rajin Amerika da Ingila da Faransa, da kuma wanda ke kare rajin China da irin su ainihin Rasha da sauransu. Tare da cewa kuma sun ma bodojinsu buɗe suka ce, to kaga ta wannan ɓangaren ba za ka iya gane cutuwarsu ko rashin cutuwarsu ba, saboda sun ba abu a sarƙaƙe.
Jamhuriyar Nijar ta shiga takun saka da ƙungiyar ECOWAS ne tun bayan da sojojin ƙasar suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, abin da ya sa aka rufe iyakokin ƙasar da Najeriya. Duk da haka sojojin suka ƙara watsi da matakin ƙungiyar na ECOWAS, suka yi haɗin gwiwa da takwarorinsu na ƙasashen Mali da Burkina Faso, wanda har ta kai su ga kafa ƙungiyarsu ta ƙashin kansu.
Kan wannan batu na ficewar ƙasashen uku na Mali, Jamhuriyar Nijar game da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO, na tuntuɓi Dr. Abba Sadiq, ɗan jarida, masanin harkokin yau da kullum da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, inda na fara tambayarsa game da yanayin ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS bayan sun amince da cewa a ci gaba da zirga-zirgar mutane a tsakanin ƙasashen na AES da kuma ECOWAS kamar yadda aka saba.
Wannan daman shine da zai kawo darura inda ba a yi rabuwa cikin kwanciyar hankali ba. Inda aka yi rabuwa cikin ɓacin rai tsakanin AES da ECOWAS, kamar ka ɗauki ƙasa kamar Niger, bai yiwuwa a ce Niger mutane ba su tafi Nigeria ba, bai yiwuwa a ce mutane Nigeria ba su zo Niger ba. Shugabannin AES kin da kansu sun gane cewa in ba a samu wata daidaita kan zuwa da komowa tsakanin 'yan AES kin da 'yan CEDEAO, zai zama ga su shugabannin ƙasashen babbar darura.
To amma ganin cewa ita ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta ce za ta yi dangantaka ne da ƙasashen a matsayin ɗaiɗaiku ba a ƙungiya ba.
A sanarwar da aka ba da ba a ambaci cewa AES ba, an ambaci cewa ƙasar Niger, ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali. Saboda su 'yan ECOWAS ba su amince da cewa wata sabuwar ƙungiya ta fito ba, a'a. Tunda ka san kuma wannan ana iya gane tunda ba tare suka shiga ba, ba a lokacin da suka shiga ECOWAS ba tare suka shiga, kowace ƙasa shiga ta yi. To bai yiwuwa su fita tare, sai kowace ƙasa ta fita, in ya so in suka fita suna iya gama gwiwa. Amma a yanda dokokin suka faɗi, dokoki na tsara ECOWAS, ba ƙasashe gaba ɗaya suke shiga ba tare, a'a, kowace ƙasa shiga take. To saboda haka ne ba a iya cewa AES ta huta, a sai dai a ce Nijar ta huta, sai dai a ce Mali ta fita, sai dai a ce Burkina ta fita. In suka fita suna iya gama kansu.
Amma wani dabara ne ya saka wato wayannan ƙasashe uku tunanin cewa su ci gaba da zirga-zirga bayan sun yi tsayuwar gwamen jaki, za a ce game da ɓangaren siyasa, suna jin tsoron cewa rashin zirga-zirgan ka iya janyo bore ne tsakanin mutanensu na cewa ba za su yarda da abin da suka yi ba, ko kuma mene?
Sosai kai, inda aka tsaida zuwa da komowa da mutane za su ga kaman ba su samu ribar huta daga ECOWAS. In yau aka tsaida zuwa da komowa, za a ga kaman abun ya zama an ja baya. Kamar ƙasar Mali tana da mutum miliyan 4 suna zaune a Cote d'Ivoire, kuma mutanen nan suna zuwa.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance. Haka zalika a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da ka saurara? Mutane da yawa su ma suna bayyana ra'ayinsu a kan haka, duba da irin yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamto ƙasa wacce ya kamata a ce duk wani mutum wanda yake cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar yana yaba mulkinta, domin kuwa a halin yanzu Allah ne ya kawo musu sauyi. Domin kuwa in dai mutum yana zaune a ƙasar zai san cewa mulkin farar hula da ake gudanarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ba mulki ba ne ba illa fanko, domin mulkin sojan da ake gudanarwa ya fi amfanar da su, domin za a ga a halin yanzu sai aikace-aikace ake a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar dole kana goyon bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, duk da dai a halin yanzu ba kowa ne yake son mulkin nasa ba, duba da irin yadda wasu da yawa sun fi son mulkin Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, babu abin da za ka bayyana a kan wannan rahoton da ka saurara, haka zalika ko kuma abubuwan da kake gani ƙasar Jamhuriyar Nijar take yi wanda bai dace ba. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.